Yanzu dan Isu ya je ya zauna a da Watara suna magana. Me suke tattauna, me suke shirya muna? Wannan taron an kashi Cote d'Ivoire ne domin wata manufa. Jama'a, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ku fito ku ga mu CNSP gaskiya.
A kamar yadda kuke ji da ɗumi ne muke kawo muku irin yadda take kasancewa kuma take faruwa a jamhuriyar Nijar ɗin da sauran ƙasashen Afirka, inda muke kawo muku ci gaba da aka san haka da irin dai wainar da ake toyawa a kowace ƙasa. Muna iya kawo muku mai daɗi ce ko mara daɗi ce, saboda shi labari ya ƙunshi mai daɗi ko kuma mara daɗi. Shi sa muke kawo muku rahoton a haka kamar yadda kuke gani, inda muka hango wato ɗan Isu, tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, da shi da Alassane Ouattara sun zauna a Cote d'Ivoire ɗin ana yin wasu maganganu da muka samu labari, inda ake ta kafe hotunan su ake cewa lallai wannan abu akwai wani manaƙisa da ake so a shirya wa Nijar ɗin, irin waɗannan zama da ake a Cote d'Ivoire, inda da yawa magoya baya suka nuna ai Cote d'Ivoire duk wani abu da za a cutar da Nijar daga Cote d'Ivoire ake zuwa a zauna a kitsa yadda za a yi shi. To Allah ya kyauta, inda muka ga matasa musamman 'yan gwagwarmayar CNSP duk sun kakkafa wannan hoto na jan kunne da suke wa shugabannin CNSP da shi kanshi shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani akan yayi hankali da Maman Iso, ba abin yarda ba ne. Yanzu kalli ya tafi gun Alassane Ouattara. Alassane Ouattara yau shekara 2 kenan CNSP ta hau kan mulki, amma ba wani abin da yake yi sai yadda za a kawo zagon ƙasa, yadda Nijar za ta lalace a cewar shi. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muke kawowa da ɗumi-ɗumi? Kamar yadda muka gaya muku dai, gashin can Muhammad Isu ya tafi Cote d'Ivoire sun zauna da Alassane Ouattara, inda aka gano hotunan shi da Alassane Ouattara suna tattaunawa, amma har yanzu ba a san menene makasudin zaman ba kuma da me ake tattaunawa. Amma masu faɗa da yawon social media sun ce gaskiya duk ma abin da za a yi wannan ba abu mai ɗa mai ido zai haifa, saboda Alassane Ouattara maƙiyin Nijar ne, maƙiyin kuma 'yan Nijar ne, kuma baya son ci gaban Nijar. So duk abin da ma za a kitsa ba abin ci gaba ba ne ga Nijar ɗin da kuma mutanen da suke cikin. To MDTV Hausa, ku mana partage ɗin wannan bidiyon, ku kuma gaya mana menene ra'ayinku a MDTV Hausa.